ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Jama'a musulmi da muka haɗu wannan wuri mai albarka, ɗakin Allah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na gode ba Allah tabaraka wa ta'ala da yake ba mu hali da iko har muka dawo a irin wannan mazauni mai albarka, ba don komai ba sai don ba da wannan farilla tamu ta Juma'a. Wannan farilla tamu ta Juma'a tana da muhimmanci ƙwarai, tana da girma ƙwarai a wurin Allah da wurin manzon Allah. Mu kuma an umarce mu mu girmama ta. Domin akwai wani hadisi da ke ba da tsoro, yake tsawatar da mu ƙwarai akan sha'anin rishin halartar Juma'a. Hadisin ruwayan Imamu Ahmad bin Hanbalin da Ibn Majah, wanda suka ruwaita daga Jabir radiyallahu anhu. Jabir, Allah ya kara mashi yarda, ya ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: man taraka salas juma'in tahawunan tubi'a ala qalbihi. Hadisin yana da ban tsoro ƙwarai. Yana cewa wanda ya bar Juma'a guda uku don rainarwa, ma'ana ya raina Juma'a, ya ɗauke ta kamar sallah a zahar, la'asar, magriba, isha'i ko asuba, in kana wani abu baka samu damar yi ba, ko kana wani abin da ya ɗauke ma hankali, shi ma ba haka aka ce ba, a sai sadda ka ga dama ko ka gama ai ka yi ko ka rama. To Juma'a ta wuce nan. Idan ka bar Juma'a uku don wulaƙantarwa ga Juma'a, to za a kulle zuciyarka. Shi musulmi kullum zuciyar shi buɗe take, imani na ƙaruwa. Allah tabaraka wa ta'ala ya gaya mu haka a ayoyi da yawa. Hadisai sun bayyana mana abubuwa da yawa wanda in an yi imani na ƙaruwa, suna shiga zuciyar musulmi mumini. To amma idan ka wulaƙantar da Juma'a, baka je ta ba sau uku, sai a kulle zuciyarka, imani bai ƙara shiga, sai abin da zai faru ya faru, sai mutum ya ɓata, sai ya tafi inda zai tafi. Allah ya tsare mu. To ya kamata mu san wace larura ce za ta hana mu zuwa Juma'a. Kar ka sake saye da sayarwa ka su hada ka zuwa Juma'a. Wai akwai wata kasuwa da kai sai ran Juma'a kake yin ta? Kullum sai an fara huɗu ba ka taho, wata ran ma ka rasa raka'a ɗaya, wata ran ma ka rasa duka. Kar haka ta faru. Ko a'a, ka ƙirƙiri wani abin da zai hana ka zuwa Juma'a, kawai ka yi badalin ta ranar Juma'a ka yi azahar, bai halitta ba. In wani uzuri zai hana ka zuwa Juma'a, akwai a azaru da shari'a ta aji. Dan da lanka da lahiyarka, amma in uzurin ya gitta ma, suna da yawa, a je wurin malamai suna nan. To in ka yi su baka je Juma'a ba, baka yi laifi ba. Akwai su da yawa, ba lokacin zana su ba ne, amma dai ya kamata ita wannan rana da wannan muhimmiyar sallah, to mu ɗauke ta da muhimmanci ƙwarai. Kar a manta, an ba Yahudawa ita suka ce su sun yi son Asabar, an ba Nasara ita suka ce sun yi son Lahadi. Yasa maki mai tsira da aminci ke gaya mana a wani hadisi da yake faɗa ranar Juma'a, yana cewa al-yawmu lana Wa gadan lil yahudi wa ba'da gadin lin nasara. Yace wannan yau wannan ranar mu aka keɓanta da ita, ita ce babban ranar mu, an umarce mu mu girmama ta. Yace gobe kuma ta Yahudawa ce, shi yasa har suke yin hutu ba su aiki. Jibi kuma bayan gobe ta Nasara ce, shi yasa su ma suke yin hutu ran nan ba su aiki. Mu ko manzo Allah dama yana umurtan mu khaliful yahudu wan nasara, ku riƙa shan bamban da Yahudawa da Nasara, duk abin da za su yi komin kyau ne ku yi wanda ba shi ba. Mu ko sai aka ce wayo ko rahotar kul amal yawmul juma'a. Makaruhi ne mutum ya ce ai yau juma'a babban ranar mu ba mu aiki. A ka je kasuwarka, in lokacin juma'a yayi ka taho juma'a, ka je wurin aikinka kowane iri ne, ka je ofis ɗinka, in kai ka je kai leburancinka, in lokacin juma'a yayi ka wanwanke ka taho kai juma'a, ka koma ka ci gaba da aikinka. Bai halitta ka ce yau juma'a ban aikin komai ba, masallaci zan kai, bai halitta ba. Amma kuma wannan bai taɓa masu himma da ba su da wani aikin da ya gitta masu, ka taho tun daga asuba kai ibada ka ta musamman, kuma sai sati ya zagayo. Wannan wata riba ce, kana da dama, kana da lokaci, ba wani abin da zai hana ka. Amma ka ce kai yau a ɗauke ba wani aiki, ko ba ka ƙara wani aiki, ko kana da wani aikin da ke gabanka, amma yau juma'a ba ka aiki, to an hana, makaruhi. Saboda haka ala ayyi halin an umarce mu mu girmama wannan rana, an umarce mu mu muhimmanta wannan sallah, tana da muhimmanci ƙwarai. An jima idan muka yi fashinta, wai shi ka batta juma'a ukun, a ɗaya ma akwai wasu maganganu a kan wannan hadisin, shi ya ce salasu juma'i. To Allah ya tsare mu, Allah ya taimake mu da kula da ita. Abinda ake samu a irin wannan rana na alkhairai, Allah ya keɓance mu da su. Alhamdulillah, yau za mu shiga wani babi na tarihi da muka zo kan shi insha Allah. Domin sabuwar shekarar musulunci ta canza, yau a lissahin da na ji nike da shi kaman 5 ga wata kenan, ma'ana hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, yau lissahinta ya koma 1446 da kwana 5, kamar yadda lissahin aka aje shi, tunda ma'aiki mai tsira da aminci ya yi hijira ne cikin Rabiul Awwal. Shi kawai lissafin ana fara shi ne daga Muharram. To alhamdulillah, za mu ɗan tattauna akan sha'anin hijira ɗin da abin da ta ƙunsa in Allah ya ba mu iko. Akwai wata babbar rana da ke gabanmu, ita ce yawmu Ashura'a da ƴan uwarta yawmu Tasu'a'a. Duka in Allah ya ba mu iko insha Allah za mu ɗan faɗi abin da ya kamata a faɗa. To ita dai hijira kalma ce ta Larabci. In an ce alhijiratu, to me ake nihi? Shine al-intiqalu min makanin ila akhar, ka tashi daga nan wurin ka koma can. Shin cikin gidanka ne, ko cikin unguwarku ne, ko cikin garinku ne, ko a'a garinku za ka bari ka koma wani gari? To ka dai tashi daga nan ka koma can ko ta wace huska, shi ake ce ma hijira a Larabce, a luga. Amma istilahi na malaman tarihi sun ce abin da ake ce ma hijira al-khuruj min ardil kufri ila ardil islam, ka hita daga na zai ga kamar haka. Na ce hijira na dubu au na ce yau 5 ga wata a lissahi na, ana man ishara kamar yau 6, saboda an ce adiba sarkinmu na musulmi ya ce adiba wata ran Juma'a ba a gan shi ba. Aka wayi gari Asabar ta cika ya cika 30 Zulhijja.
Ya zama Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, yau Juma'a 6 ga wata. Ina faɗakarwa, an faɗakar da ni, Allah ya saka da alkhairi. Alhamdulillahi, ka bar ƙasar kafirci ka tai zuwa ƙasar musulunci inda za ka yi addinin ka cikin kwanciyar hankali, shi ake ce ma alhijira, alhijira da istilahi irin na malaman tarihi. Kamar yadda da aka matsa ma mutanen Makka musulmi, sannan ba su da yawa, ba ƙarfi, ma'aiki mai tsira da aminci ya sa suka yi hijira, suka bar ƙasar Makka da Jaziratul Arab baki ɗaya, suka komo nan Habasha, Afirka ma ce, wurin wani sarki mai adalci kuma Kirista ne, shine Najashi, sarkin Habasha. Wannan hijira an yi ta shekara ta 5 daga yau aiken ma'aiki mai tsira da aminci, kuma cikin watan Rajab, wanda a lokacin waɗanda aka ba dama su ta wannan hijira ainihin maza ne guda 12 da mata guda huɗu, ƙarƙashin jagorancin halifan manzon Allah mai tsira da aminci na uku, shine Sayyidina Usman bin Affan radiyallahu anhu, da matar shi diyar manzon Allah, ita ce Sayyidatuna Ruqayya. Haka aka yi wannan hijira ƙarƙashin jagorancin shi, har da wani ya dawo daga hanyar Habasha cikin sahabbai ya ce, ya Rasulallah, na gama da Sayyidina Usmanu, ashe hijira aka sa suka yi, ya azama ta tai diyakka Sayyidatuna Ruqayya bisa jakki, shi kuma yana kora mata jakkin. Manzo Allah ya ce, ƙwarai ko ka kausan banda Annabi Ibrahim da ya hijira da matar shi, har yau ba wanda ya ƙara hijira ya bar inda yake da matar shi ya hita sai Sayyidina Usman. Ashe hijira ta nuna wani abin tarihi ƙwarai wanda har ma'aiki mai tsira da aminci ke bayyana mana. Haka nan akwai hijira ta biyu wadda ita ma zuwa Habashan aka yi ta ƙarƙashin jagorancin Ja'far bin Abi Talib, shi ma tare da matar shi Asma'u binti Umaisin, wanda shi kau sun yi ta wajen su 101 tsakanin maza da mata, wanda da suka tai can suka daɗe ba su dawo ba har sai da manzo Allah ya yi hijira, har sai da aka ba da izinin yaƙi, har sai
Sannan Jafar ya dawo daga hijira, ya tadda shi sun dawo daga yaƙi. Har maza Allah yana mai wasu kalmomi, yana jin daɗi, yana cewa shi bai san da abin da zai ji daɗi ba, ko ciwo nasara daga dawowarsu daga Haibara, ko dawowarsu Jafar daga hijira, wannan abu ya mai daɗi. To tun suna Maka suka yi hijira ba su dawo ba sai daga Habasha suka wuce Madina. To hijira dai abu ne muhimmi, duk inda aka tsangwame ka ko aka hana ka addininka har yau, ko ka ji daɗin ba ka iya mu'amalolinka, to ka bar wurin ka koma inda za ka iya. Ka bar wurin ka koma inda za ka shirya addininka yadda ya kamata. To ana buƙatar wannan ƙwarai, ana buƙatar amma hijira wanda aka yi zamanin ma'aiki mai tsira da aminci, wanda da in baka yi hijira ka baro maka ka tada ma'aiki mai tsira da aminci ba, addinin ka bana da matsala. To amma bayan an yi fatahu Makkata, sai manzo Allah mai tsira da aminci ke faɗa cewa la hijrata ba'da al-fatah. Daga yanzu bayan an yi fatahu Makka ba sauran hijira, wanda ke Makka ma ya zanna ya addinin shi nan, wanda ke ko ina ya zanna ba sai ya yi hijira ya tada wa Madina ba. To daga sannan sai aka ɗauke maganar hijira, amma har ayoyi sun sabka wanda ba mahallinsu ba ne, waɗanda suka bayyana in baka yi hijira ka ban Makka ka koma Madina ba, to kamar addinin ka dai yana nan inda yake, ko ma za ka zama ba karɓaɓɓe ba. Shi yasa wasu suka yi ta hijira, amma hijira ya sai da wahala, duk da ba tarihin hijira muke ba, ba wanda suka yi hijira kai tsaye sai irin su Sayyidina Umaru, amma mafi yawa koya za a yi.
In nan yamma ake nuhuwa daga Makka a tai Madina, to in ka tashi sai a sami ka kayan arewa, ka kewayo ta gabas, ka dawo ta kudu, sannan ka nihi yamma, ka ɓadda sau, sannan ka tafi. In ba su Sayyidina Umar ba radiyallahu anhu, wanda har shedan yana tsoron shi. Haka ma'aiki mai tsira da aminci ya ce, shi ne da zai yi hijira sai ya ratayo bakanai, ya ɗauko kwari, ya ɗauko mashi, ya je ya yi ban kwana da ɗaki, ya yi ɗawafi, ya shaida maka mushrikan Ƙuraishawa, to ga ni zan yi hijira, wanda ke so ‘ya'yanki su zama marayu, matar shi ta zama gwanruwa, ga ni na bi hanyar Madina ya tadda ni. Ba a tadda shi ba. Amma ko ya ji irin yadda su Abu Salama ta bayan Allah suka yi hijira, aka kamo shi, ‘yan uwan mata ta suka ƙwace matai da ‘ya'yan, aka yi ta wahalar da su, da sauran sahabbai da yadda suka yi hijira da yadda abubuwa da suka faru. To muna fatan dai duka ba muna tarihin hijira ba ne, za mu ɗan faɗi abin da ya faru daga ƙarshe har ma'aiki mai tsira da aminci shi ma ya ba sahabbai dama suka fara hijira, suna ta yi, suna ta yi, suna ta yi, har ma'aiki mai tsira da aminci shi ma aka sa mai rana. A wata ruwaya 7 ga Rabiul Awwal, a wata ruwaya ma ana cewa irin ranar da aka haifa ce ya hita, ya kama hanya ya tafi Madina. Lokacin da yake shirye-shiryen hijirai, ma'aiki a Sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu ya ce in za a hita yana so a hita tare da shi. To tare suka yi ta shirye-shiryensu, tare suka hita. Mushrikan Qurayshawa suka zo suka yi shiri za ya fita, suka zo suka zanna. Bayan duk sun yi shirye-shiryensu, Allah ya gaya ma annabinsa ga abin da zai faru, ga yadda za a yi, ga yadda za a yi. Ya bari sai dare ya yi, sun yi shirinsu, ya hito yana karanta Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim, hayya zuwa fa akshaynahum fahum la yubsirun. Aka ce sai Allah ya sa musu wani bacci mai nauyi kamar sun mutu. Sun zo da takubba, jinsin ƙabilun mushrikan Qurayshawa, kowa da takobi ga yama jini na wuce, wai in sun kashe annabi ma to wa za a tuhuma? In ma cewa aka yi Bani Hashim suka ce a ba da diya, to suna da diyar da za su ba su, su masu kuɗi ne. Ai Allah ya sa musu wani bacci mai nauyi, ba su tashi ba sai da gari ya waye, kuma sai da aka zo aka tada su. Ku ya yi tun cikin dare ga ku da makamai kuna nan kuna baccin asara, ni kuke? Kowa ya tashi sai ga an zuba mai wata ƙasa bisa kai, kuma ma'aiki mai tsira da abinci ya zuba ƙasar. Sannan ya kama hanya ya tafi hanyar Madina, aka bi shi, Allah ya tsare, suka tsaya a kogon a Sauro, har aka hita ba a gansu ba. Allah ya tsare su, a kamar yadda Allah ke gaya mana a cikin Alƙur'ani mai girma, suna tare da abokin shi wanda yake ma'abucin gaskiya, kuma Allah ya tsare su a inda yake ce mana a iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Yana gaya ma abokin shi, kakka ji tsoro, Allah yana tare da mu. To a taƙaice dai ba tarihin hijira muke ba. Ma'aiki mai tsira da aminci ya yi taron Litinin, ya sauka wajen garin Madina a wani wuri inda ake ce Makuba'a. Ran Litinin an ce nan ya fara juma'a farko. Bayan haka ya tashi ya shiga, bai shiga garin Madina ba shi ma sai ran Litinin. To haka aka yi hijira, haka ma'aiki mai tsira da aminci ya yi hijira. To daga sannan sahabbai daga baya suka yi ta yin hijira, domin har bayan wajen shekara wajen ta huɗu ko ta biyar ana ta yin hijira. Domin Abdullahi bin Abbasin ya ce da shi da ɗan uwan shi Fadl bin Abbasin da wani ƙanansu sun tadda manzan Allah lokacin da suka yi hijira, har an hito yaƙin Handak, Ana ginin wannan tsanya ta Gazwatul Ahzab, haka suka tadda manzon Allah nan suka yada zango tare da su aka yi wannan ginin tsanya, sannan aka koma garin Madina. To haka aka yi ta hijira dai. Hijira abu ce babba, abu ce wadda take muhimmi a cikin musulunci, domin banda aika da aka wa Annabi Muhammadu, banda Isra'i da Miraji, ba abin da Annabi Muhammadu ke ji da shi kamar hijira. Babban al'amari ne a musulunci. Shi yasa lokacin da manzo Allah mai tsira da aminci yayi wafati, to kawai ana lissahi ne da yau shekara kaza daga aika. Bayan ya yi wafati, Sayyidina Abubakar ya hau halifanci. Shi ne ma samu kwanciyar hankalin da za a riƙa wani lissahi ba, saboda matsalar 'yan ridda da matsalar waɗanda suka hana zakka. Ai Annabi Muhammadu aka ce ma khuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim. Su ba su ƙara zakka da zakka tunda wanda zai ansa bai nan. Sai ina Bakar ya jajirce, duk wanda ya hana zakka sai na Bakar ya ansa. In ya hito da shirin a yaƙi a yaƙai. Haka maza Allah sai na Bakar ya jajirce, shekarun shi 2 da yan watanni da yan kwanaki bai samu kwanciyar hankalin da za a da wani abu ba. Sai na Umar da ya shekara wajen 10 shine aka ci garuruwan musulunci. Musulunci ya hita daga Jaziratul Arab ya kai duk yankunan duniya na ko'ina, har mu nan Afirka zamanin Sayyidina Umar ne musulunci ya zo mamu ta hanyar wani sahabi, kamar yadda ake karantawa a tarihi, Uqbah bin Nafi'in. Ta nan Qur'ani ya zo mamu ta wajen Barna ɗin nan, kamar yadda dai masu tarihin haka sun sani. To daga nan sai ake woma sarkin musulmi na duniya, halifan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, amirul muminina Sayyidina Umar bin al-Khattabi takaddu daga ƙasashe dauloli na sarakunan duniya. In an wo sai a gansu da sitam. To shi ba sai na Umar yana da sitam, wani sitam mai kafabil mautu wa izan ya Umaru, haka sitam ɗin shi yake, amma ba date, haka kawai ake yin shi. Sai sahabbai suka ce, Amirul Muminina, ya kamata mu ma in za a rubuta takarda a riƙa sa date, mu riƙa lissahi. Kaga in an goma takarda daga daula kaza ana sa date irin nasu na kaza, su kaza suna sa date irin nasu na kaza. Sai ce to a yi taro na manyan sahabbai, me ya kamata mu riƙa lissahi da shi? Wasu suka ce mu riƙa lissahi da lokacin da aka haihi manzan Allah mai tsira da aminci. Sai na ya ce, kar ku manta, ma'aiki mai tsira da aminci yana hana mu mu yi koyi da Yahudu da Nasara, tunda Nasara suna lissahi da lokacin da aka haihi annabin su Isa, to mu sha bamban da su, kan mu yi lissahi da lokacin da aka haihi Annabi Muhammadu, saboda hadisin khalifin Yahudu wan Nasara. Sai wani ya ce to mu yi lissahi da lokacin da aka haiko manzo Allah, sanda aka fara yi mai aike. Shi ma Sayyidina Ali ya ce, ni kawai gani nake lokacin da aka fara yi aike, to lokacin hijira ya yi shi muhimmanci, saboda haka Annabi ya kwatanta mu ya ɗauki hijira da muhimmanci fiye da lokacin da aka fara yi mai aike. Sayyidina Ali bin Abi Talib karramallahu wajhahu ya ce abin da ya kamata mu yi lissahi da hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amirul Mu'minin Umar bin Al-Khattab radiyallahu anhu ya ce, ai kawai na ji daɗin wannan shawarar ta, lokacin nan na hijira muhimmi ne, to mu riƙa lissahi da shi. To ga lokacin da manzon Allah mai tsira da aminci ya yi hijira cikin Rabiul Awwal ne, ana cewa 7, a wata ruwaya ana cewa irin ranar da aka haife 11. To ya ya kamata mu ɗauka? Ita kuma hijira ta musulunci, shi ko watannin musulunci in ana so a koma 1 ga wata ne yana farawa daga Muharram. Ya ya kamata?
Sai aka ce to a ƙyala hijira an yi ta cikin Rabiul Awwal, amma a ɗauki lissahin hijirai daga Rabiul Awwal na bana. Yan an ce na bana, shekarar da aka yi shawara aka sa a riƙa lissafi da hijirai, an ce ya yi daidai da 13 ne ga ko watan Rajab ne. A lokacin hijirai tana da shekara 17 yan an haɗa lissafi. To sai Sayyidina Umar ya ce to ya gamsu da haka. Sauran sahabbai suka ce duka an gamsu da haka. To ta wace ƙa'ida? Sai na ya ce a Alƙur'ani ya aje mu ƙa'ida, ya gaya mu inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shaharan fi kitabillah, har inda yake gaya mu min arba'atun hurum. To tunda watanni 12 ne, kuma musulunci da ya zo watannin da Larabawa ke amfani da su sai tabbatar da su, domin su Muharram ɗin nan Larabawa tun ana zamanin jahiliya, musulunci bai zo ba, suka sa musu wannan suna. Suka bi wasu lokuta sun sama Muharram suna ne saboda yana cikin ashuhurul hurumi, watan da aka haramta yaki. Kowane sai da suka bi mai sunan shi ya ƙunsa, sai suka ba shi laƙani da haka. Safar saboda yana sufur, kamar daga sufur ne na sihili, wai ma'ana ai sihili ba komai ba ne ba ko, to shi ma ba a hana komi cikin Safar ba. Saboda haka sai suka sa mai wannan. To duk ta haka suka bi suka sa masu suna irin su Rabiul Awwal. An bi lokacin ana cikin yalwa ne, kamar irin wannan lokacin ne suke samun kakarsu. Sai kuma mai bi mai ake ce mai Rabi'ul Thani, saboda yalwai tana bin wannan lokacin. Su kuma su Jumada, Jumada dama Jumada kamar sandarala abu kenan. To ana rasa wasu abubuwa ne haka da musulunci ya zo sai ya ba su da sunan wannan watannin, bai canza ba. Ba wai manzo Allah ya sa masa sunan Muharram, Safar, Rabi'il Awwal, Rabi'il Akhir, Jumada al-Ula, Jumada al-Akhir, Rajab, Sha'ban, Ramadan, Shawwal, Zulqa'ada, Zulhijja, ba musulunci ya sa musu. Musulunci ya tadda Larabawa da sunayen waɗannan watannin, sai ya tabbatar masu da shi. Wanda ya kamata jama'a musulmi a yanzu a rubuce-rubucenmu da lissahe-lissahenmu da Allah, ko da mun sa miladiya, to a same mu muna kishin shekaranmu ta musulunci. Kati ne za kai bikinka ya shafa, ko wata walimarka, ko wata gayyarka, to in ka sa Januwari don mutane su gane saboda sun yi lissahi da shi, to ka nuna kishi a matsayinka na musulmi, kuma ka sa hijiriya saboda kishin addininka da koyi da sunnar da ma'aiki mai tsira da aminci ya bari, su Sayyidina Umar suka tabbatar da ita. Amma yanzu in ba irin Ramadan ko su Zulhijja mutum ya san zai yi yanka, ko Muharram 1 ga wata mutum zai biye Ashura da Tasu'a da Ashura, sai ka ga ba a lissafin wata, ba kama san ko nawa ga wata ba. Wani ma ba ruwan shi da lissafi, tare da Alƙur'ani ya azamu bisa kai. Wata ana gaya mu yas'alunaka anil ahilla qul hiya mawaqitun lin-nasi wal Hajj. Ya Rasulullahi, suna tambaya ka kan jinjirin wata, ya sai ya hito yau ɗaya a gan shi ɗan ƙarami, kuma ya riƙa girma ana ta lissahi, ya koma ɗan ƙarami har ya faɗi, kuma gobe ya sake hitowa. Sai ce gaya masu ya Rasulallahi, an sa shi ne don mutane su riƙa kiyaye lokutansu na ibada da lokutansu na lissahi. Kuliyar mawaƙitin linnasi wal Hajj. Gaya musu mun sa wata don a gane wannan watan ya ƙare, ab Zan yi wani abu kaza, wannan watan na biyu na kaza ya kama. Bai kamata Alƙur'ani ya ba mu wani foyi da za mu riƙe don ya amfane mu, mu yi amfani da shi a rayuwarmu ba, mu sakai mu kama wancan. Ka a ɗauka lissafin miladiya na wasu Kiristoci ne ko na kahirai ne, duka suna cikin addini. Wannan dai ana amfani ne da shi da kamariya, ma'ana in wata ya hito ana bin shi, to wata da daddare yake hitowa, shi yasa sai ake bin shi da dare, sai an kwana an waye gari a ce ɗaya. Shi kuma wancan na miladiya ana amfani ne da shi da shamsiya, in rana ta faɗi da an kai 12, to ko 12 da minti 1 sai a ce ba 1 ga wata, ko ba haka ake ba? To wannan yana bin rana ne, wannan yana bin wata. Wata da daddare ake gani ne, ita kuma da rana da safe ake ganinta. To ko wannan yana bin lissahin dare ne, wannan yana bin lissahin rana. Zaka ji cikin Alƙur'ani ko ina in kana bin tafsirai zaka ga duk ana lissahi da su. Zaka ji Allah madaukakin sarki na gaya mana lissahin zaman da Ashabul Kahfi suka yi cikin kogo, yana cewa wa labithu fi kahfihim salasa mi'ati sinina.
Sun zanna cikin kogonsu shekara 300, to a lissahin hijiriya kenan. Wazdadu tis'a a lissahin miladiya kenan. To in ka ga Alƙur'ani wuraren lissahi da yawa duk zaka je ne ma ishara da haka. To ka ɗauka yawancin kahirai ke lissahi da shi ba ka ƙarawa, a'a, dukkan musulmi na lissahi da su, amma wannan wanda shi addinin ka ya ɗauka da shi ake lissahi, ya kamata mu riƙa nuna kishi, mu riƙa lissahi da shi, ka riƙa ƙoƙari kana riƙewa. Yanzu wani lokaci ne na zamani, har application ke akwai, aka tura ma a wayarka Android, in ka buɗo application ɗin za ka ga yau 12 ga watan 7, kuma sai ya ce ma shi application ɗin sai ka gani yau 6 ga watan Muharram. In ya ce ma 12 ga watan Julai, kuma haka zai gaya ma 6 ga watan Muharram. Shi ya kamata ko ba mu riƙe wata don abin ya ɗan amfane mu, don ya zama muna ɗabbaka wannan sunna ta Sayyidina Abubakar Umar, saboda alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa'ur rashidin min ba'di. Kuma shi ma isbati yayi, ma'aiki mai tsira da aminci ya tabbatar, kuma Alƙur'ani ya hore mu mu riƙa lissahi da wannan lokacin. To da Allah 'yan uwa musulmi, mu riƙa lissahi da watan mu na musulunci da hijiran mu ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan haka muna gode ma Allah da ya sa muka ga wannan sabo shekara. Ya kamata a yi addu'o'i, a yi salloli, a yi azumomi, don mutum ya fatan wannan sabuwar shekara ta musulunci da Allah ya kawo mu, to Allah ya sa mun shiga cikin sa'a, alkhairan da ke cikinta Allah ya tabbatar mana, sharrori da ke ciki Allah ya tsare mu. To muna roƙon Allah wannan sabuwar shekarar musulunci da muka shiga ta 1446 ga kwana 6 yau, Allah ya sa mun shiga cikin sa'a. Dan alfarma sayyidina Rasulullahi, abinda muke da shi ciki na tashe-tashen hankula Allah ya canza mamu shi, ya maida mamu shi na kwanciyar hankali. Yanayin rayuwa da tsadar rayuwa da tattalin arziki Allah ya canza mamu su ya zama alkhairi. Wani hasashe da masu hisabi ke yi da suka ce yanayin yadda shekara ta canza bana da abin da ya shiga na sihilolin da suka shiga cikin sadarai, to za a samu alkhairi, za a samu canji. To muna fatan Allah ya canza mu, domin bayanan masu hisabi hasashe ne amma kuma yana tabbata. Da yadda suka ce yadda shekara ta zo ta hisabi bana da abin da ya fita cikinta, to za a samu alkhairi, Za a samu sauƙin rayuwa, to Allah ya sauwaka mana dan alfarmar sayyidina Rasulullahi. Wato akwai wani babban al'amari gabanmu, shine yawmu tasu'a da yawmu Ashura. Ita yawmu tasu'a ranar 10 ga wata kenan, wanda in wannan lissafin namu na yau 6 ga wata, to ya zama insha Allah ran Talata kenan. Ana son azuminta. Lokacin da ma'aiki mai tsira da aminci ya yi hijira daga Makka ya koma Madina, to da lokacin wannan rana ta zo, sai ya ga Yahudawa na azumi, duka su suna azumi. Dama ita ƙasar Madina ta Yahudawa ce. Ce, azumin me kuke irin wannan rana? Suka ce, kai ya Rasulullahi, mu ai wannan rana mai girma ce wurinmu. Ran nan ne Allah ya halakar da Fir'auna, Allah ya shiryatar da Annabi Musa da jama'a tai, shi yasa muke yin azumin rana don girmamawa gare ta. Sai ce, ai lahanu aula bi Musa minku, an mu ya kamata ma mu girmama ranar, saboda mu ya kamata mu girmama Musa hiye da ku. Saboda haka musulmi mu ma mu riƙa azumin ranar Ashura. Kaji wa Yahudawa ke yi, amma saboda a manzala ya ga kyan abun, amma sai riƙa ba musulmi wasu faraloli na ‘yan an azumci ranar. Duk wanda ya azumci ranar Ashura, Allah zai karkare mai zunubin shekarar da ta wuce, Allah zai mai kaza, Allah zai mai kaza. Akwai faraloli da yawa. Ana nan ana yi, ana yi. Ma'aiki mai tsira da aminci shekarar shi 10 Madina ya yi wafati. Sai shekarar ƙarshe sai ce, kai, ni wannan azumin ma da muke ta yi na Ashura sai ne mai ɗan uwa. In Allah ya kai mu shekara mai zuwa, sai na yi azumin ranar 9, sannan in na 10. Sai ma'aiki mai tsira da aminci bai kewayo wannan shekarar ba, ya ta zuwa rafiqil a'ala sallallahu alaihi wasallam. To sai ya zama sunna. Zala bai yi tasu'a ba, amma in ya hidi in ta ya hidi in ta zagayo zai yi. Dama sunna abu uku ne: akwai ta takririya, akwai ta kauliya, akwai ta fi'iliya. Abin da ke takririya, ka zo kai abu matsayin ibada gaban ma'aiki mai tsira da aminci, bai ce ka bari ba, bai ce ka a yi ba, ya tabbatar. To sunna ne a aikata, ko ya faɗa a yi ko ba a ga ya yi ba, to wannan abun sunna ne a yi. Ko a ga yana yi ko bai ce a yi ba, to wannan abun sunna ne a yi. To ma'aiki mai tsira da aminci bai a ga ya yi tasu'a ba, amma an ji ya hiɗi zai yi, lokacin bai dawo ba. To saboda haka yin tasu'a sunna ne, yin Ashura sunna ne. Wanda Allah ya ba iko, ana azumi 9 ga wata, ana azumi ranar 10 ga wata. To hadisai ma da yawa sun bayyana daga 1 ga wata nan kwana 6 da muka wuto har zuwa 10 ga wata an so kai azumi ran nan. Malamanmu na fiqh sun bayyana, hadisai da yawa sun bayyana. Akwai hadisin Buhari da Muslim, ruwayan Ibn Abbas radiyallahu anhu, cewa ma'aiki mai tsira da aminci lokacin da ya zo Madina ya ga Yahudawa suna azumin Ashura, shi ma sai ya tabbatar ma musulmi su riƙa yi. Wanda yana nan a Buhari da Muslim. Haka nan akwai ruwayan Muslim shi kadai daga Abi Qatada radiyallahu anhu, yana cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam su'ila an siyamu yawm Ashura faqal yukaffiru sanata al-madiya. An tambayi manzo Allah mai tsira da aminci, wai me ke falalan wannan azumi ranar Ashura? Sai ce in ka yi shi za a karkare ma zunubin shekarar da ta wuce. A wata ruwayan ta Muslim da Abu Dawud daga Ibn Abbas radiyallahu anhu, shi kuma za ka ji ya faɗi maganar tasu'a, yana cewa la in baqitu ila qabilin la asumanna tasi'a wal ashira. In Allah ya kai mu shekara mai zuwa sai na azumci ranar 9, sannan in azumci ranar 10. Sai sayyidina Rasulullahi ya yi wafati bai kai wannan shekarai ba. Haka nan ashabul sunan al-khamsa Sun ruwaita hadisi daga Abi Huraira radiyallahu anhu, daga ma'aiki mai tsira da aminci yana cewa: afdalus siyami ba'da Ramadan shahrul lahil Muharram, wa afdalus salati ba'da al-fariida salatul layl. Wannan hadisi yana kwadaitar da mu cewa mafificin azumi bayan azumin Ramadan shine azumin watan Muharram. Mafificiyar sallah bayan sallar farilla ita ce sallar da za ka yi cikin dare. To muhallin shahid a nan namu shine yin azumin watan Muharram daga 1 ga wata zuwa Ashura. Amma wannan hadisin ba nan ya tsaya ba, ka iya azumtar wasu kwanaki a cikin sauran watan. To Allah ya ba mu iko. Haka nan hadisin Tabarani da Baihaqi daga Abi Sa'id al-Khudri sun kawo mana wata fadla wadda wannan babban sahabi ya ruwaita, yana cewa ma'aiki mai tsira da aminci na cewa: man wasa ala iyalihi fi yawm Ashura'a wasa Allahu alaihi fi sanatihi kullaha. Wanda duk ya yalwata ma iyali nai ranan Ashura, to shi ma Allah zai yalwata mai shekarar shi dukkanta. Wai ma'anar yalwata ba, dama dai an san kowa yana ƙoƙari ya ci da iyali ne kullum. A'a, ran nan bayan kuɗin cehwane sai kai musu wata balanza, ka kawo wata dubu kaza kaza ka ba su. Wannan wa mai gida, a ba ku san yau Ashura ba na yalwata mai iyali? Ko kullum ɗan naman miya ake sawa na 500 ko na 1000, ran nan sai suka ga ka shigo da kaji. To yau da waɗannan kajin za a miya, kuma a canza abinci, yau kaza za a yi, ba ku san yau Ashura ba? To ana son za ka ga mu gaskiya da muka tashi tun kafin mu san irin waɗannan hadisan, mun ga gidajenmu ana canza miya sha bamban da ta kullum, ana canza abinci, ba mu ba, ba iyali ba, ba iyayenmu ba, har mu sai a kama mu, sai a ba mu wasu kuɗi na musamman, sai a ce mu ai yau Ashura. To ka ji ashe hadisi yayin ruwayan Ɗabarani da Baihaqi daga Abi Sa'id al-Khudri, ana son yalwata ma iyali a ranar Ashura. Hakanan akwai abubuwa da yawa da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya aje a wannan rana, hususan da aka sa mata suna Ashura'a. Malamai sun yi ƙoƙarin fassara sunan koko hiddo ma'anar ramzin sunan. Wai man hafiza hurmati yawm Ashura asha fi nurin, wanda ya kiyaye alfarma wannan rana to zai rayu a cikin haske. Aka ce a'a, saboda Allah ya girmama ashiratun min al'anbiya a ranar, shi yasa ake ce mata Ashura.
Akwai taron wa'azi da za a gabatar da yi wa jiha da ƙasa addu'a, fatan ɗorewar zaman lafiya da kuma murnar shigowa sabuwar shekara kamar yadda ake bayani ranar Lahadi.
Na'am, dan Allah ya kai mu ranar Lahadi za a gabatar da taron wa'azi da kuma yi ma ƙasa addu'a da jiha baki ɗaya da neman zaman lahiya da ɗorewan mu samu zaman lahiya da murnar shigowar sabuwar shekara.
taron wa'azi da murnar shigowa
A ina?
A filin taro na Shinkafi Junction, kusa da asibitin Katsina.
A filin taro na Shinkafi Junction kusa da asibitin Katsina, insha Allah.
Sai kuma walimar sauka Alƙur'ani za a gabatar gidan Malam Mustapha Sabon Layi ranar Lahadi shi ma.
Na'am. Na'am.
Tun daga ƙarfe
Akwai madrasatu Ta'zimul Ilm Sha Iskawa ƙarƙashin jagorancin Muallim Mustapha Sha Iskawa za su gabatar da walima ta saukar ɗalibai in Allah ya kai mu ranar Lahadi daga ƙarfe 9 har ya zuwa ƙarfe 1 da wani abu insha Allahu, a nan Sha Iskawa bisa santar da ke kallon gidan Bebeji.
Daga ƙarfe 8 na safe zuwa
Insha Allah. Na'am.
Sai zikirin da aka saba yi duk shekara na ƙasa a zanguna.
Na'am, in Allah ya kai mu gobe Asabar ana gayyan Zikiri da aka saba yi na ƙasa na wajen shekara 40 kenan ana gabatar da shi, za a gabatar da shi a can zawuyan Sheikh Sani Zanguna daga ƙarfe 8 na dare har ya zuwa wayewar gari insha Allahu na gobe Asabar.
Amma za a gabatar da zikirin a gidan Malam Jafaru ƙarfe 4.
Akwai zikiri da maraice
Eh, shi ne ai.
Na kuma Zanguna za su yi majalisi ya fara zikiri.
Za su fara.
Sai gidan
To za a gabatar da zikiri da maraice gidan Malam Jafaru ranar Asabar ɗin na Rahuka insha Allah. Kuma za a gabatar da majalisin Hashimi kafin gabatar da zikirin na dare insha Allah.
Sai ranar Lahadi gidan Maman Zakirai da ke Kofar 'Yan Daka.
Na'am, ranar Lahadi ana gabatar da zikiri gidan Maman Zakirai da maraice insha Allah a nan kawai 'yan ɗaka daga ƙarfe 4 zuwa magriba insha Allah.
Ɗan Fodiyo ba fara Hassan. Ɗan Fodiyo. Yawwa.
Allah mana muwafaka. An
A za a maladan aiki.
Na'am.
Buƙata.
Na'am.
Sana ana buƙata.
A insha Allahu yayanmu babban ladanin masallacin nan za a yi mai aiki, yana asibiti yanzu haka, ana buƙatar addu'o'i ga jama'an musulmi. Allah sa a yi lafiya, Allah ya ba shi lafiya kuma a taso lafiya. Alhamdulillah. An girmama annabawa 10 a ranai. An ce da Allah ke gaya ma Annabi Adamu inna Allah astafa Adama, to a ranar aka zaɓai wannan zaɓin. Da Allah ke gaya ma Annabi Idris wa rafa'nahu makanan aliyya, mun ɗaukaka Annabi Idris daraja madaukakiya, an ce ranar Ashura ne. Da Allah ke gaya ma Annabi Ibrahim wata kazallahu Ibrahim khalila, Allah ya riƙe Annabi Ibrahim badadi, an ce ranar Ashura aka yi mai wannan. Da Allah ke gaya mana fastaghfara rabbahu wa harra raki'an wa ana faghfarna lahu zalik, Annabi Dawud kenan, an ce ranar Ashura ne Allah ya gafarta mai. Da Allah tabaraka wa ta'ala ya maido ma Annabi Suleiman mulkin shi da yake cewa wa laqad fattanna Sulaimana wa alqaina ala kursiyyihi jasadan summa anab qala rabbi ighfirli wa hab li mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Wannan biya faru ne ranar Ashura. Haka nan Annabi Ayyub da yake neman Allah ya yaye mai, waskur abdana Ayyuba iznadi rabbahu anni massani ad-durru binisbin wa azab, to shi ma an ce an yaye mai wannan ne ranar Ashura. Haka nan Annabi Isa da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗauke shi zuwa sama lokacin da masu neman kashe shi zaka su kashe shi, Allah ke ga barrafahu Allahu ilai wa kana Allahu azizan hakima. To an ce ranar Ashura ne wannan tsiratarwa da aka yi mai, aka ɗauke shi zuwa sama, ranar Ashura ne ya faru. To ala ayyi halin dai sauran annabawa su ma da abubuwan da aka yi masu da abubuwan da ya faru har zuwa auren Sayyidatuna Khadija, Allah ya ƙara mata yarda, da Sayyidina Rasulullahi, shi ma ya faru ne ranar Ashura. Wannan rana tana da girma ƙwarai, tana da abubuwa da suka faru, hususan akwai Annabi Nuhu da ya shiga jirgi, an ce ranar Ashura ne Allah ya tsaye da wannan jirgi suka tsira da shi da jama'ar da ke ciki. Kuma ranar Ashura ne Allah ya haɗa Annabi Yaqub da ɗansa Annabi Yusuf. Wannan abubuwa 10 da wannan karamci da aka yi ma wannan annabawa duk an yi su ne ranar Ashura. Saboda haka duk abin da muka roƙa wurin Allah ranar Ashura to ana samu. Akwai fa'idodi da malamai suka faɗa cikin wasu littattafai wanda ban faɗi isnadinsu ba, amma daga baya na ga isnadinsu a wani littafi. To ko dai ba a kawo ba, to saboda fa'ida ce ya kamata a gaya ma 'yan uwa. Akwai wasu fa'idodi da aka ce wanda ya azumi ranar Ashura kamar ya azumci shekara tai. Na biyu, wanda ya shahi kan maraya ranar Ashura, Allah zai bashi duk gashi ɗaya a gafarta mai zunubi kuma a bashi itaciya cikin aljanna. Wanda ya sadaka ga talaka ranar Ashura, Allah zai bashi lada kaman duk talakan da ke duniya ya bashi sadaka.
Wanda ya ziyarci malami ranar Ashura kamar ya ziyarci Sayyidina Rasulullahi. In ka ga wanda ke neman a shiryar da shi yana cigiya ranar Ashura, ka gada mai abin da yake cigiya ko ka gaya mai inda za ya, to Allah zai cika zuciyarka da haske. An ce wanda ya yi wanka ranar Ashura, Allah Tabaraka wa Ta'ala zai kiyaye shi wata mummunar rashin lahiya a shekarar. Wanda ya haɗa hushi a ranar Ashura, aka husata ka sai ka haɗa hushin, Allah zai sa ka cikin yardaddin shi. Wanda ya girmama maraya ranar Ashura, to shi ma Allah zai girmama shi ran da za a sa shi kabari. Kun san duk mutum ran da zai shiga kabari, to duk taimakon duniya ran nan yake neman shi. Wani hadisi na gaya mana: alqabru awwalu manzilin min manazilil akhirati, fa in wujida khairan fama ba'dahu khair, fa in wujida sharran fama ba'dahu shar. Kabari farkon masauki ne cikin masaukan lahira. In ka tadda alkhairi, to alkhairin gaba ya fi. In ka tadda wani alkhairi, to alkhairin abin da ke gaba ya fi haka. Allah ya tsare mu. To in ka shiga kabari, Allah zai haskaka ka in ka samu haka. To wannan duka Ashek Yusuf Nabahani a cikin littafin shi Shawahidul Haq ya kawo su, kuma ya masu isnadi ga wasu manyan marwaita hadisi da Abul Qasim Tabarani a cikin Mu'jam Kabir nashi, da kuma Abubakar Ahmad bin Hussein al-Baihaqi shi ma a cikin Sunan al-Baihaqi nashi, da kuma wasu daga marwaita hadisi. To ana son dai kula da abubuwa da yawa ciki. Akwai wani malami da ya kawo wasu baitoci, ya tsara wasu abubuwan da ake so a cikin baitocin. Ya ce: sun salli silzir aliman sun magtasil ra'asul yatimum sahata saddaq waqta hal was'a alal iyali kallum zufura wa suratul ikhlas qul alfan tasil. Duk da lokaci yayi, zan fassara wannan baitocin cikin gudu. Ya ce: sum, ka yi azumi, salli, ka yi sallah, sil, ka sada zumunci, zur aliman, ka ziyarci malami, sun magta sil, sannan ka yi wanka, ra'asil yatimu Musa, ka shahi kan maraya, tasaddaq, ka sadaka, wakata hil, ka shawa kwalli, wasa alal iyali, ka yalwata ma iyalinka, kallim zufura, ka yanke akaifa, wa suratul ikhlas qul alfan, ka karanta kul huwa 1000, tasil, zaka sadu da abin da kake nema. Waɗannan abubuwan duk ana son yin su ranar Ashura. Allah ya ba mu iko, Allah ya sa mu dace da alkhairan da ke cikin wannan rana, wannan sabuwar shekara ta musulunci. Allah ya sa ta shigo mana da alkhairi. Allah, ɗan uwa kuma da ke bukatan addu'o'i wurin jama'an musulmi, idan alfarma wannan rana, Allah Tabaraka wa ta'ala ya biya ma kowa buƙatar shi ta alkhairi. Muwazzin, babban ladanin mu da za a yi aiki, Allah ya sa a yi cikin sa'a, da shi da waɗanda za a yi mawa baki ɗaya. Allah ya biya mana bukatocin mu na alkhairi dan alfarmar sayyidina Rasulullahi. Wa bi sirri Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.